Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 117. Bayan awa 1.5 rarrashiyar kiɗe ya koma hira mai cike da raha da ƙaunar juna. Daga ƙarshe ma suka koma bidiyo call kamar ba sa rabu ba, kafin daga ƙarshe sake wani rarrashin kafin su yi sallama da alƙawarin gobe za ta gan shi a bidiyo call a daidai wannan lokacin. Zuciyoyinsu cike da nishaɗi da begen juna suka yi sallama bayan sun aikawa da juna sun ba ta iska. Sai bayan da ya sauke wayar ya lura da yadda dare ya shiga wajen 11:30 na dare. Yawo ya yi da idanunsa a falon, sai dai ko alamun wacce yake dubawa bai gani ba. Haka kawai ya ji wani irin yanayi na bin jikinsa, yana ganin rashin kyautawa kan abin da ya yi, musamman da ya tuno da cewa da fa wayar ta ma suka sha hira shi da Fatima. Anya kana adalci? Zuciyarsa ta kwankwashe shi. Cikin rashin kuzari ya miƙe bayan ya kashe wayar, ya kashe kayan kallon, ya rufe ko ina, ya nufi ɗakin baccin su. A hankali ya tura ƙofar cike da son kiyayewa kada ya tada su a baccin da yake hasashen suna tsaka da yinsa. Da shigarsa ya yi turus kafin ya ɗan yi duru-duru saboda ido huɗu da suka yi da Siyama, wacce take zaune daga ƙasa ta sa laptop a gaba, da alama karatu take yi. Murmushin da ta jefe shi da shi lokacin da take zara gilashin idanunta bai taimaka ba ko kaɗan wajen rage masa yanayin da yake ji a daidai lokacin da shi kansa ya gaza fahimtar ainihin wane irin yanayi ne. Ya Fatima da Baby, duk suna lafiya ko? Suna lafiya, ya amsa mata kafin ya zauna daga kan kujera ɗaya tal da take ɗakin yana ɗan sosa a ƙeya. Siyama, ya kira sunanta yana kallonta cikin natsuwa, ta ɗago kwanta ba tare da ta amsa ba. Da taimakon hasken ɗakin ya iya hango yadda launin idanunta suka sauya suka yi ja kaɗan. Baki bacci ba har yanzu? Ya tambaye ta. Wani irin murmushi mai ciwo ta tana kawar da kanta, muryarta babu ƙarfi sosai ta ce, ban yi bacci ba biya muraɗi, ina jiran ka shigo mu yi sallama. Siyama, ya sake kiran sunanta da bai jira amsar ta ba ya ce, duk lokacin da kika ji bacci ki yi, ko da ina gidan ko bana nan, ba sai kin jira mun yi sallama ba. Saboda me? Ta katse shi da wata irin muryar da take tsakanin harshe da wuyanta. Kallonsa ta yi ta ga yadda yake dubanta da rauni a cikin idanunsa kafin ta ɗora da cewa, saboda baka so na, baka ƙaunata, baka aure ni domin so ba, ni matar cushe ce gare ka ko? Siya da sauri ta katse shi lokacin da ruwan hawayenta ke sauka yana ɗiga, ta ci gaba da cewa, laifi zuciyata ta yi a domin ta soka, ko kuwa ni na yi laifi da na kasa juriya akan ƙaunarka har dai na yi kafiya kan aurenka, da kake gwada rashin ƙaunata a fili, kake watsi da sha'anin da duk ya shafe ni. Tasowa ya dawo gabanta ya zauna yana jin girman laifin sana masa lullubi tun da ya kai girman da har ta kai ga yau Siyama ta ɗaga muryarta. Hannunta da suka ɗau sanyi ya riƙe yana lalubo kalmomin da ya musu ajiya mai nisa da ba sa taso da kansu ba sai fa akan wacce aka yi ajiyar su, domin ta yau so yake yi ya kalato su ya yi wa Siyama kyautar su, wataƙila sa wanke mata zuciyar su samar mata da natsuwa. A cikin hakan babu laifi domin ita ma ta cancanta. Masoyiyata, yaya kike faɗan haka? Me yasa zaki ce bana ƙaunar ki? Bana ƙaunar ki na aure ki har muka haihu? Ina son ki mana Siyama. Zama hannunta ta yi tana girgiza kai, lokaci guda ta yi wani murmushi mai ciwo, muryarta da yar dariyar baƙin ciki ta ce, karka jefa ni da kalmomin aro, domin shi kayan aro ai ba shi rufe katarar mai shi mai su. Wannan kalmar ta so ba ta wuce ba, ban taɓa samun ta ba ga gurinka kai tsaye sai ko dan alfarma. Ba na son jin ta domin ba a halicce ta a zuciyarka a domin ni ba. Sakarayyai yana kallon ta, wata irin kunyarta ya ji a lokacin tana tasowa tana danne shi har yana jin kamar bai iya numfashi mai kyau. Ganin ya yi shiru ya sa ta miƙe Ya sa ta miƙewa bayan ta kashe laptop ɗin tata ta tura gefe. Wani irin ciwo zuciyarta ke yi, so take yi ta samu waje ta kuka yadda ya kamata. Sai dai kafin ta ɗaga ƙafa ta bar wurin, ya jawo hannunta da ƙarfi, ta taho ga baki ɗaya ta faɗa masa. Ya yi mata kyakkyawan runguma a jikinsa. Kukan da yake cinta a rai shi ta samu damar yi, ta shiga rairawa har jikinta yana tsima. Biya Muraɗi Yusuf ya kasa cewa komai illa rungume ta da ya yi tsam, yana jin yadda kukanta ke ratsa jijiyoyin jikinsa suna tsinka masa gudan jini tare da ɗarsa masa wani irin yanayi mai kama da tsoro-tsoro a cikin ransa. Tsoro yake ji na ɗaukar haƙƙinta, tsoro yake ji kar Allah ya kama shi da laifin rashin adalci a tsakanin matayensa. Sai da ta kuka ya ishe ta har ta fara lafawa don kanta, sannan ya kai hannu a hankali ya riƙo hannunta ya ɗora shi a saitin ƙirjinsa, muryarsa can a ƙasa maƙoshi ce, "Kin ga nan, kin ji yadda zuciyata ke tsananta bugu a halin yanzu a kan ki ne Siyama, tuhumata take yi, me yasa na ɓata miki Siyama? Zuciyata na ganin girman ki, ke abar girmamawa ce, ke abar girmamawa kike a gare ni. Ina jin kunya idan na ga na ɓata miki Siyama. A nan duniya cikin 'ya'ya mata wacce ta samu kima da girman matsayi kwatankwacin naki a guri na Siyama, amsar ita ce babu. Ya kanarki ta so miki mafi ɗaukakar daraja a guri na, shin ba za ki yi alfahari da hakan ba?" A hankali ta ɗago kanta daga cikin ƙirjinsa, tana jin yadda ruwan hawayen take kafewa, zuciyarta ke tsantsamewa, kunnuwanta ke buɗewa. Kallon da take masa kallo ne na irin sake faɗa na ji, da gaske kake yi? Da hannuwansa biyu ya riƙo fuskarta, yana jin yanayin da yake ji a game da ita na sake ninkuwa har yana neman fin ƙarfinsa, so yake yi kawai ta yarda da abin da yake faɗa mata. "Siyama, zuciyata na girmama ki, gangar jikina kuma na buƙatar ki, ke ɗaya ce ke da wannan matsayin a gurina da alƙawari na miki wata ba za ta samu gurbi ya irin naki ba, wata ba za ta ɗau wannan matsayin ba, ki yarda da ni." Ɗan bakinta da ya faɗaɗa da murmushi yake motsawa da son cewa wani abu shi ya rufe, domin a lokacin baya buƙatar ta ce wani abin. So, ƙauna, haƙuri, yakana da kawaicin da ta kwashi shekaru tana gwada masa sun riga sun masa gamsarwar da bai buƙatar ta sake furta kowace kalma a gare shi a domin wai ta maida masa martanin kalmominsa. Lokaci ne yanzu yayi da ita ma zai kyautata mata gwargwadon girman da zuciyarsa ke bata. Ta gaza tantance halin da take ciki tsawon lokaci, ji take yi kamar mafarki take za ta farka. Kalmar girma ta mata nauyi wajen ɗauka, kamar yadda zuciyarta ta gaza wajen jurar irin farin cikin da take ciki wanda da ɗai a rayuwa bata taɓa samun makamancinsa ba. Da haka ta dinga maida masa martanin soyayya da yake gwada mata cikin nishaɗi da basu taɓa samun makamancinsa ba a duk zaman aurensu. Shin me ya kai hakan martaba a ce mijinka wanda Allah ya umarta da ka girmama shi da bakinsa ya ce shi ke girmama ka? Ashe ba soyayya ce kaɗai abin nema a wajen miji ba, akwai abin da ya fi soyayya girma da martaba. Babu shakka daga yau za ta iya tutiya da matsayin da mijinta ya ɗora ta akai, matsayin da bata taɓa tarayya da wata a kansa ba. Nata ne, mallakinta ne ita kaɗai. Ina ma da mata za su fahimci hakan a duk lokacin da hagu ta ƙi su a gurin miji, su yi amfani da dama su samarwa da kan dama, su samarwa kansu ramin kan samarwa kansu ramin kansu ba tare da sun nace da su yi kafaɗa da kishiya ta fannin ɗaya ba. Da kuwa gidaje da yawa an zauna lafiya a tsakanin kishiyoyi. Siyama ke ayyana hakan a cikin ranta bayan bacci ya ɗauke Biya Muraɗi Yusufa da ita kuma zallar farin cikin da take ciki a yau shi ya hana ta yin baccin. A karo na biyu ta ɗaga kanta, duk da cewa da duhu a ɗakin, so take yi ta sake ganin hasken fuskarsa ko da sau ɗaya ne kafin bacci ya ɗauke ta. A daren yau son da take masa ya sake ninkuwa ne akan na da, har tana jin kamar ba za ta iya ɗauka ba. Cikin bacci ya mayar da kanta jikinsa ya kwantar tare da sumbatar goshinta kafin ya ci gaba da baccinsa a cikin natsuwa. Ɗan murmushi ta yi ta sumbaci ƙirjinsa kafin ta rufe ido, baccin da ya fi daɗi da kansa daɗi ya ɗauke ta. A can Najeriya kuwa, a garin Abuja, cikin satuka Ukun da suka biyo bayan barin Sofiya gidan Dr. Hamza, wata irin soyayya mai daɗi da shakuwa mai girma ne ya kulli tsakankanin ma'auratan biyu, Dr. Hamza da Yakaka. Musamman da ya kasance daman 'yan uwan juna ne, don haka sai aka yi dace wasu daga cikin halayensu suka zo ɗaya, kamar yanayin buƙatuwar halittarsu da matsananciyar tsaftarsu, yawan ibadarsu da rashin son hayaniyarsu, don a wasu lokutan ma shiru gidan yake ɗauka suna gudanar da soyayyarsu a aikace. Ko kaɗan ba sa gajiya da junansu, kusan koyaushe cikin ƙoƙarin faranta juna suke muddin dai suna tare. A satuka uku har wata 'yar sirantacciyar ƙiba ya kakan ta yi, ta sake fari ta yi fes da ita. Yawan gyaran da take yi wa fatarta kamar yadda Amni ta koya mata bayan ta haɗo ta da kayan gyaran ya sa kullum jikinta kamar bayan kwai luwi-luwi. Ga ƙamshi na musamman da ya zauna mata saboda turara jikinta da take yi gabaki ɗaya. Hakan shi ya fi komai sa Dr. Hamza ya liƙe mata kasantuwarsa ma'abucin son ƙamshi. Ga girki da kullum take musu masu gamsarwa da ƙara lafiyar jiki, saboda har ajin koyon girki ta shiga a WhatsApp na musamman da shahararriyar ƙwararriyar mai koyar da girke-girken nan kuma marubuciyar Maryam Talba ta buɗe, take kuma jagorar azuzuwan musamman domin koyar da mata girke-girke masu gamsar da mai gida. Tare da goyon bayan Dr. Hamza da shi ma yake jin daɗin girkin da don haka ya amince ta faɗa ajin koyon girki na Chief Maryam Talba. Yau ta wayi gari cike da burin gwada wani daddaɗan girkin da a jiya Chief Maryam ta gwada musu da ya yi matuƙar burge ta. Kamar yadda Chief Maryam ta ƙware a girke-girkenmu na nan gida Najeriya, har da na ƙetare ma ba a barta a baya ba. Ta ƙware a girkin Larabawa, don haka yau ya kaka ta yi aniyar gwada dafuwar makuluba, wanda dafuwar shinkafa ce da kaza, dankali, ganyayyaki haɗi da sauran sinadaran girkin. Makuluba girki ne na mutanen Gabas ta Tsakiya wanda yake da matuƙar daɗi. Cike da nishaɗi take aikinta, tana ji tana bin ƙira'ar Alƙur'ani da ta sa a wayarta. Kafin ya bayyana ƙamshinsa, ya sanar mata da wanzuwarsa a gurin zuwa lokacin da ya shigo kicin ɗin. Ta ɗago kanta a hankali tana jifansa da wani tsadaddan murmushi. "Habibi, barka da tashi, gaskiya ka sha bacci." Ta furta hakan ba tare da ta janye murmushinta ba. Ƙarasowa ya rungume ta ta baya yana ɗora kansa a kafaɗarta ya ce, "Wafi, kin saɓa doka ta, me yasa?" Ware ido ta tana ƙoƙarin juyowa, ya hana ta. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, cikin rashin sani ne. Ba laifi kika yi ba Wafi, amma ban ji daɗi ba da kika manta cewa na hana ki ki yi aiki ke kaɗai idan har ina gida. Ko da bacci nake yi, ki dinga tashi na muna yi tare." Murmushi mai bayyana haƙori ta yi ta ɗan sauƙi ajiyar zuciya lokacin da ta kashe gas ɗin saboda girkin ta ya kammala. Tana ƙoƙarin juyawa ya sassauta riƙon da ya mata, ta juyo tana fuskantar sa. Hannunta ɗaya ta ɗora a ƙirjinsa tana ɗan bubbugawa. A shagwaɓe ta ce, "Wallahi har hankalina ya tashi ko wani laifin na yi ban sani ba." Dariya yana riƙe hannunta ya ce, "Laifi kika yi mana, me yasa ya zaki wahalar min da ruhina da kika san koyaushe yana nan ne a tare da ke? Me yasa baki tada gangar jikinki ba? An yi aikin tare, a yi aikin tare da shi." Murmushi ta yi tana kallon sa. Irin waɗannan kalaman nasa su suka ta dilmiye a cikin suke sa ta dilmiyewa a cikin ƙaunarsa ba tare da ta ankara ba ko kaɗan. Baya mata ƙauran kalamansa na soyayya kamar yadda baya ƙasa a gwiwa wajen gwada mata ƙauna a zahiri. Bai kuma jinkirtawa wajen yaba mata a duk lokacin da ta yi wani abin a yaba, ko mai ƙanƙantarsa kuwa. Maza irinsa sukan sauya akalar zuciyar kowace mace cikin sauƙi. Sauke idanunta ta yi ƙasa tana murmushi saboda wani irin narkakken kallo da yake mata. Ita irin salon soyayyarsa na nauyi take mata, kunya take sa ta har ta dinga jin wani yar a jikinta. Ko kaɗan ba ta iya maida masa martanin kalamansa, kuma ba ta jin daɗin hakan. So take ita ma ta koya su dinga musayar ƙauna kamar abin zai fi armashi. Sautin dariyarsa ta ji da ya sa ta ɗago kanta da sauri tana kallonsa, sai ta ga idanunsa bayan ta yake kallo. Juya ta yayi yana mata nuni da wasu tantabaru mata da miji aure da suka sauka ta gaban tagar kicin ɗin suna soyayyarsu.
"Wow, look at them, wifey, so lovely." Ya furta hakan muryarsa ƙasa-ƙasa yana rungume da ita a baya. Zuba masu ido ta yi tana kallon yadda suke sumbatar junansu kamar sa cinye bakin juna. Sun matuƙar burge ta, tsuntsaye kenan ma suke wannan soyayyar, ba shakka soyayya aba ce mai daɗi. Daga shi har ita shagala suka yi da kallon soyayyar tantabaran mai ban mamaki da sanya sha'awa tare da nishaɗi a cikin zuciyoyin ma'abuta soyayya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan jinkirta a nan zuwa lokacin da za ku ji mu ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.